Kalli yadda Tabitha Joseph ta yi wa Mai Bakin Kiss wankin babban bargo. Amina Gumel ta yi kaca-kaca da A Zango. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango fitacciyar 'yar masana'antar TikTok, wato Tabitha Joseph, inda a halin yanzu fa ta fito a fusace, inda ta yi wa Mai Bakin Kiss wankin babban bargo. Inda a halin yanzu fa ba a saba ganin Tabitha ta fito tana irin wa'annan surutai ba, ko kuma dai ta shiga rigimar da ba tata ba. To amma a halin yanzu fa Tabitha Joseph ta ba wa kowa mamaki, inda ta yi tsunduma, ko kuma dai in ce ta yi linƙaya, inda ta yi kaca-kaca sannan kuma ta yi wankin babban bargo wa Khadija Mai Bakin Kiss. Sannan za ku ga yadda Amina Gumel ta fito ita ma ta yi kaca-kaca da Adamu Zango, fitaccen ɗan Kannywood. Sannan kuma ta ba shi shawara kawai ya zo ya aure ta su samu 'ya'ya na gari. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka ta labarin TikTok, ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi-ɗumin su. Mun gode da danna subscribe. Ga faifan bidiyon sai ku gani idan ku, ko kuma dai in ce fayafayen bidiyoyin. Mun gode.
In matan nan, ku fita idona. Like seriously, ku fita idona. Yau akwai sabo da kuke mu da fa bana jin daɗin su. Ko da yake bari fara baku nawa labarin kafin in zo kanku. Akwai wata rana ina zaune a kasuwa, sai wani aboki na kira ni. Sunan shi Beta. Da ya kira ni, "Tabita, kina shago?" Na ce ina shago. Sai ce, "To gani na zuwa shagon naku. Kin ci abinci?" Ne ce shi ban ci bai. Ce, "To shikenan. Mu haɗu a Cila." Na ce, "A ka zo da abinci." Ya ce, "A'a, mu haɗu a Cila." Na ce to. Chila wani restaurant ne a area post office. Ko Chilling ne suna shi? I can't remember. Don abin ya ɗin biyu. Na zo, shi kuma yana area Bulunkutu. Kafin ya ƙaraso. Da na zo na zo na ina jira. Na ga bai zo ba. Na ce musu to ni ka a fara kawo min abinci. Na yi order abincin, na karɓa jollof da kaza a kai da Hollandia da ruwa guda biyu. Da ni zan biya. Iya jollof ɗin nan zan karɓa. Har da coleslaw. Na irin na gabati mutumiyar ku ta Allah. Na zo na ci abinci. Tun ina kan ci ina kiran shi yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa. Abin kamar da wasa. Minti 30, awa ɗaya. Nan mun bi ta daina shiga. Na zo na shiru. A wani lokacin ₦1,000 na kai na bani da shi. Damun kuɗin mashin ɗin ma sai in ya zo ne za mu koma, sai ko in ba zai koma shago ba ma ni bani kuɗin mashin in koma. Na zo na yi shiru awa ɗaya da rabi. Sun tattara plate, sun share wajen, suna su ma suna ta kallon, har staff ɗin suna kallon juna suna magana. Ga kunya ya lulluɓe ni, a tsorace nake. Na fara lissafi, waya ta zan ba da? Wanke wanke zan musu? Me zan musu? Beta ya ki ɗaukar waya ma gaba ɗaya, numban shi zo zama baya tafiya. Sai can daga baya da namba na shi zo shiga shi, "Dan Allah Beta, kana ina?" Sai ce wai wallahi motar su ne samu matsalar, motar shi ya ɓaci akan hanya, amma wai ko in koma in tsaya a shagon zai zo ya ɗauke ni sai mu je an jima. Ni sai ni fa ina wajen. Ya ce to shikenan, kawai in koma za mu yi magana. Ya ce ban gane mu haɗu a shago ba. Na ce kai haƙuri, ni fa na ci maka bashi. Ce ban gane kin ci bashi bashi wa baki shawara? Na ce babu, kai ba kace zan zo in ci abinci a nan. Ya ce to gaskiya Tabita, ni ina da nisa, ba zan iya zuwa ba. Fara uba. A wani lokacin ko yanka ni kuka yi ba jinin da zai fita. Na ba irin lissafin da bai zo kaina, wa zan kira ya kawo rescue? No. Duk lissafi na ya kunce. San ina cikin zama kawai sai na gan shi, ina ganin shi. Yana shiga ina ganin shi kawai da na tashi na tsaya. Na ce masu wurin, gashi na ya zo, ni zan tafi kayana. Ki yi haƙuri ki siya mana ci abinci sai mu tafi. Na ce in na tsaya in tankwashe, in na tsaya in zama kuli-kuli. Kai! Da ƙyar na tsira. To shine nake ganin abin da 'yan mata na suke ƙoƙarin mun. Ba a kwana biyu sai kun shigo. Idan kuka zo za ku ce saurayin ku ne ya turo ku, sai kun zo na gama aiki ana kiran nan shi sai ya zama baya shiga. Sai dai in bi ku bashi, wata kuma har abada ba zan ƙara kalanta ba, wata kuma za ta dawo da shi, wata ba fa tare muke neman kuɗin nan da ku ba. Nan gaba yarinya idan baki zo da cash ɗinki ba, wai dan in kin zo za ki kiran waya, wai ki haɗa nan ki hana ki biya ni kuɗi na, idan na yadda kai ko kin kira shi ya bani kuɗi na sai an bani cin hanci. Balantana ma ita nan za a tafi mun da kuɗi. Nan gaba wallahi zan fara season waya. Sim ɗinki zan baki hannu, in kin taho min da kuɗi na in baki wayarki. Saboda ni tun daga wani lokaci ne hankali, tun daga wani lokacin aboki ko saurayi bai sa ni ki yi abu kaza zan baki ko ci mun. I know the line. Kar ya ƙara faruwa.
Don idan zan haɗa kuɗaɗe na da yake wajen ku 'yan matan nan, to wallahi ya kai in fito takara. Kar ya ƙara faruwa. Like, kar ya ƙara faruwa, bana so. Wannan ai ƙarya mutum ne.
Akwai wani Soja Boy ya fito ya yi bidiyo, ya yi maganganu da dama a kanka, har da ɗan zage-zage.
Kuskure ne kuma daga ni ne.
Ko daga kai ne?
Yes.
A to, ni ma dai ban sani ba.
Kuskuren kawai shine ni ban ci mutuncin shi ba.
Wallahi tallahi, bari ku jin yayi laushi.
Kwatance ne da shi. So ban san cewa jira na yake ba. Already ya riga ya dama bama da iguwa iguwa.
Ya ga duniya za ta gaya San daɗi na da 'yan duniya.
Na idan na crossing din line din shi, ko sunan shi na kira, zai min irin wannan cin mutuncin da tozarcin. Kuma na gode wa Allah, saboda kin san kana rayuwa da mutane, za ki ga mutum yana nuna maka soyayya kamar zai mutu, amma ƙarya yake yi. To wata rana zai fasa kanshi ya nuna maka yadda yake kallon ka a zuciyarsa.
Aka bai sai ya ce daga ya ce ba zai ƙara fahimtar da ku ba tunda ba za ku fahimta ba. To ƙaryarsa ta riga ta ƙare. Yau ka saki mace ka ce daga kai ne, gobe ka saki ka ce daga jibi ka saki, dole za a gane. Ba ma yan comment section masu haddasa bala'i da masifa. To Adam A Zango ya gane, ya ce billahi lazi duk wani rashin mutunci ma daga shi ne. Saboda haka ma ku ne wani zargin wai waye ya mutu waye ya farko. To dan Allah dan Annabi, na ga duk fuskar ka ta fara yin farfar, Adam A Zango. Ba kuma neman suna nake ba, kar in ji uban wani ya ce mun neman suna nake yi ko neman trending. Gaskiya zan gaya mai, dan ni dan duniya ba zan yadda gaya mai duniya ta gaya mai gaskiya ba. Wallahi sai na gaya mai, ba zan bari duniya ta gaya mai ba. Na ga duk kayi furfura. Ni yanzu shekara ta 30, shekara ta 30 a duniya, ka zo mu karasa da ni da kai. Na rantsi da Allah ko mun target din shi in dai kana so. Ni ma kuma kar ka gani ba a zaune nan, wallahi akwai kaya. Na rantse da Allah ka zo ka aure ni, Adam A Zango. Kai na ga ka fara furfura, duk ta bi ta kare maka, sai dan ta da kai. Wallahi kwanan nan jikinka zai kyau. Na rantse. Duk ka bi ka tsatsotse kayan ma yanzu ba ka sa mai dan kyau. Na rantse da Allah ba hasada ba, saboda ba abin da zan wa hasada. Dai in kuɗi ne yana da shi, ina da shi, alhamdulillah, na gode wa Allah. Wallahi ka zo in wob da kai, ni zan ba da sadaki. Na rantse da Allah guri sai na nuna maka duk tantirancin iskancin matan da kake musu marke kake sakin su. Billahi la ilaha illa wani, in ka aure ni wallahi sai ka zauna daram. Guri ma sai na nuna ma. Ai malam, je ka da farin ka zan kai kuɗi na Qur'ani ya zauna mun da kai idan kuma mun wajen ma kare fitowa mu zauna daga ni sai kai. Kai, dan Allah dan Annabi kuma target din shi har sai ya aure ni. Dan Allah Adam A Zango, kar ka gani ina bidiyo a zaune. Ni kuma bana zuwa hotel hotel in yi bidiyo, a gidana nake bidiyo, a ɗaki na nake bidiyo. Kullum in kun fuskanta za ku ga location ɗina ne guda ɗaya ne ɗaki na. Duran da na je kasuwa na dawo gida, zan dawo in zo in zauna in yi bidiyo na. Dan Allah kuma target ɗinsa ni ya zo, dan Allah ya jarraba. Wallahi tallahi ni kaina ma bai fara furfura ba, sai an buɗe muku ka gani. Gashi ne da ni har baya, kun san ba fulata ce ni. Na rantsi da Allah. Kawai ka zo in wobu da kai, tunda kuɗin kai ma yanzu baka da shi ba kamar da ba. Ta yiwu ma sai in fika. Wallahi ka zo ne wub da kai, na rantsi da Allah da Zango. Amma ta kare maka yanzu, duniya duk ta juya ma baya. Ai duk laifi sai ya ce daga shi ne. To daga kai ne. Ai abin da zaka zo yau ka faɗa a yadda, gobe ka zo jibi ka, wallahi jibi sai an karyata ka.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda a halin yanzu Tabitha Joseph ta yi kaca-kaca da Mai Bakin Kiss, inda ta mata wankin babban bargo a masana'antar TikTok. To a halin yanzu fa muna jira mu ga shin ita Khadija Mai Bakin Kiss za ta fito ta mayar da martani ne ko kuma za ta ja bakinta ta yi shiru. Allahu a'lamu. Amma fa da alamu fa Khadija Mai Bakin Kiss ba ta saba barin irin wa'annan suna mata abubuwa tana ƙyale su ba. Za ta fito ne ta mayar da martani very soon. Lokaci guda za ta fito ba tare da kowa ya sani ba. Sannan kun ga yadda Amina Gumel ta fito inda take tallata kanta wa Adam A. Zango, inda take so Adam A. Zango kawai ya zo a ɗaura musu aure har Nijar. Sannan kuma ita fa tana iƙirarin cewar ita Bafulatana ce. Sannan kanta babu furfura ko ɗaya, gashinta kuma har gadon baya yake. Don haka to kawai ya zo a ɗaura musu aure, ta yafe masa sadaki. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Mun gode.